Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban labarinku na Karuwar Dubai. Yanzu za mu shiga shirin a kashi na 12. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu. Buɗe mata ƙofar yayi suka fito, tana ɗaga mayafinta saboda tsoron kada ya manne a jikinta cikinta ya fito. Mamaki ne ya kama ta ganin yadda aka gyara gidan kamar ba gidansu na ƙasa ba. Shi ne ya yi mata jagora har cikin gidan, sai ya zamana kamar ita ce baƙuwar. Suna shiga Faffa yana fitowa daga ɗakin matarsa Grace. Ya tsaya cak yana kallon su, ita ma tsayawa ta tana yi masa kallo biyu na mamakin ƙibar da yi da kuma ganin wata matar ba addanta ba ta biyo bayansa. Sai kuma na tsantsar tsanarsa da takaici haɗi da baƙin cikin biyayyar da mahaifiyarta ta ringa tirsasa ta ta yi masa a baya, yanzu ga abin da baƙar biyayyarta ya ja mata. Nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kallon kallo suke da Faffa kafin daga bisani ta ga Tahir ya tsugunna yana gaishe shi. Bai amsa gaisuwar Tahir ɗin ba, sai wani mugun kallo da yake bin Habi da shi. Har ya iso gabanta ya damƙo ta ya ce, "Uban me kika dawo ki a ƙasan nan, da izinin wa kika dawo? Ko an gaya miki tsinanne ne ni har kin gama biya na kuɗi na da za ki dawo?" Saurin miƙewa Tahir ya fincike ta da ƙarfin tsiya, ya daka wa Fafa tsawa ya ce, "Kada ka kuskura ka ƙara taɓa min mata. Wannan ai hauka ne, baka ga yadda take ba ne?" Baya Fafa ya ja, sai yanzu ya fahimci cikin da ke jikinta ya ce, "Hey Anita, aure kika ɗaura a Dubai ban sani ba, munafukar uwarki ta ɗaure miki gindi, kin yi aure ba tare da an sanar da ni ba? To wallahi yau shari'a ce za ta raba mu da ita tunda ta munafurce ni." Tsoro ne ya kama Habi ta zame daga jikin Tahir ta ce, "Faffa, ina Ibrahim da Idris?" Taɓa baki ya ce, "Yana gurin munafukar uwarku, ba har kuɗi kika turo mata ta siyi gida ba?" Lamarin duk ya ɗaure mata kai, ta koma ta maƙale a bayan Tahir da ya zuba wa Fafa ido sai hauka yake. Wai sai ya yi ƙarar Hajar da Tahir tunda suka ziga masa ‘ya ta dawo Naija bayan bai gama gininsa ba. Zuciyar Tahir ta kai wuya, yana ƙara sakan 30 bai fice a gidan ba zai iya rufe Fafa da duka. Figar hannun Habiyai suka fice daga gidan, ya jefa ta a mota cike da tunani. Ya samu wani matashin yaro ya yi masa ‘yan tambayoyi, tana kallon yaron yana yi masa kwatance, ya juyo ya shiga motar ya kalle ta ya ci gaba da tuƙinsa. Suka fice a unguwar suka nufi wata sabuwar unguwa. Ya kuma fita ya yi tambaya sai gashi da wani yaro. Habi ta zuba wa yaron ido, yana zuwa sai ta ga ashe autansu ne Idris. Yana ganin ta ya ce, "La, Anta Habibatullah, ke ce dama? Dama tun jiya Adda take kuka tana cewa baƙin cikin ku ne zai kashe ta." Ɗago jajayen idanuwanta ta ce, "Adda kuma Idris, wace addan?" Kallonta yake da mamaki ya ce, "Muna da wata adda ne bayan mahaifiyarmu?" Rungume shi ta yi, ta saki wata ajiyar zuciya tare da kuka a tare ta ce, "Dama Ibrahim ƙarya ya min ya ce Adda ta mutu, ashe dan ya tashi hankalina ne, me yasa ya min wasa da rayuwar uwata?" Fakin suka yi a wani matsakaicin gida, Idris ya fita da gudu ya shiga gidan ya gaya wa Adda da Ibrahim cewa ga yaya Habibatullahi nan ita da wani. Miƙewa Adda ta da sauri ta shige wani ɗaki ta kulle, suka tarar da Ibrahim yana yi mata magiyar da ta buɗe amma firtaki. Matsawa ta kusa da Ibrahim ɗin ta ce, "Ni ce ba ta son gani ko ƙanina? Adda ki buɗe, ni ina son ganinki, ina son na tabbatar da lafiyarki. Adda kar da ki yi fushi da ni da ƙaddarata, wallahi na iyakar ƙoƙarina na ganin na tsare mutuncina amma na kasa." Tun tana magiyar ita kaɗai har sai da Tahir ya sa baki, amma Adda ta ƙeƙeshe ta ce ita fa ba ta son ganin Habibatullah. Ta fice mata daga gida kafin ta zama ajalinta. Tahir da baƙar zuciya ya matsa gabanta ya ce, "Ke kowa ma gudun ki yake da ƙaddararki, uwar da ta haife ki ma tana gudunki saboda ƙaddararki ita ce sanadin faruwarta. Habi, ni ba zan taɓa gudunki ba. Ki zo mu koma ki haifa min bebi na sai mu yi aure, duniya ai faɗi ne da ita." Ɗaga masa hannu ta cikin kukan nadama da da na sani mara amfani ta ce, "Dakata min malam, sanda taka uwar ta zo ta ci min mutunci ban ji haushi ba, na san son ka take, saboda haka ba za ka taɓa raba ni da tawa ba. Ina ruwanka in ma kashe ni za ta yi. Ka fice Tahir, ka fita, ba na son ganin ka, kai ne Tahir, kai ne ƙaddarata, kai ne ummul aba'isin faruwar komai. Dan Allah ka fita a rayuwata, wallahi tun da nake ban taɓa jin son ka ba, balle na ji zan iya barin uwata saboda kai."
Tsayawa ya sororo sake da baki yana kallonta, ganin yadda take kuka tana yi wa Adda magiya ya sa shi juyawa ya fice daga gidan ya nufi hanyar da za ta mayar da shi garinsu. Zuciyarsa cunkushe da abubuwa da yawa, sai dai bai san me yasa duk abin da ya shafi Habi take tsaya masa a zuciya ba. Kai tsaye gida ya nufa, sai da jami'an tsaron gidan gwamnatin suka tabbatar da shi ne sannan suka buɗe masa gate ya shiga. Ya yi fakin a harabar ajiye motoci, ya fito fuskarsa a cunkushe, ya nufi cikin gidan. Falon mom ya shiga, ya tarar da ita hakimce, ita da 'yan matanta biyu, Kubura da Bushira, sai wata da bai san wace ce ba. Suna ganinsa suka miƙe suna rungume shi suna murna, sai dai ya kasa ɓoye damuwar da yake ciki. Yaƙe kawai yake yana ɗauke kai saboda kada mom ta fahimci wani abu. Sakinsa suka yi, ya matsa ya zauna kusa da mom, ya kama hannunta ya ce, "Mom, I hope kina lafiya." Janye hannunta ta ce, "An ce tun jiya ka dawo, me ya hana ka isowa gida?" Shafa kansa ya ce, "Shigowar dare muka yi, kuma tare muke da baby, so ban son na bar ta ita kaɗai. Na san idan na ce zan kawo ta gidan nan za ki iya faɗa mata maganan da za ta sanya ciwon ta tashi." Katse shi ta da cewa, "Wato da na raba ka da 'yar iskar yarinyar nan baka rabu da ita ba ko? Tahir, wai kai kam wani irin yaro ne da baka jin magana? Wallahi ka ji na rantse baka isa ka gurɓata min zuri'a da wannan karuwar yarinyar ba. Wacce iskancinta ya riga ya tatura har ta tsallake ƙasarta ta tafi uwa uba wata ƙasar take sheƙe ayarta ba." Ƙasa ya da kansa ya zuba wa mom idanunsa da ya kaɗa ya jajir ya ce, "Amma mom, kin san dai komai yana tafiya ne bisa rubutun ƙaddarar bawa. Me yasa kullum baki wa 'ya'yan wasu fatan alkhairi? Ita ma fa 'ya ce, ƙaddarorinta ne suka zo mata a baibai kuma suka haɗo da ni. Yanzu mom, idan Bishira ce ko Kubura suka samu kansu a wannan halin, ashe gudun suke ma zaki, kamar yadda mahaifiyar Habi ta kasa tsayawa ta dubi 'yarta mai ƙaunarta da idanun rahama bayan duk abin da ya same ta sanadin uwar tata ne. Ta sadaukar min da abu mafi daraja a gurin kowace 'ya mace a lokacin da ta fi buƙatarsa, kawai saboda ta ceci rayuwar mahaifiyarta, ashe uwar ma butulci za ta yi mata." Miƙewa yana huci yana haɗa hanya har ya kusa ƙofar da za ta kai shi ɓangarensa. Ya juyo ya ce, "Wallahi in dai irin ku ne iyaye masu fifita son zuciyarsu fiye da farin cikin 'ya'yansu, ni kam dama ba a halicce ni ba. Mom, mom, me yasa kike son watsa wa muradai na ƙasa ne? Babu komai, albishir ɗaya zan miki. Ki shirya ɗaukan jika nan da watanni 2. Habi da kika tsana tana ɗauke da cikina watanni 7." Wata zabura suka yi duka falon har da baƙuwar da bai san wace ce ba. Suka miƙe, ya kalle su ya yi murmushin gidan bos ya shige ɓangarensa da sauri. Yana jin mom ta biyo sa amma ya share ta. Ya shige fat ɗinsa ya kulle, ya faɗa bathroom ya cire kayansa ya fara wankansa. Yana ji tana ta buga ƙofar ya share ta saboda shi ya ƙaddara mom ɗinsa a matsayin ciwon kansa. Ya lura duk cikin 'ya'yanta ta fi sanya masa ido. Kwata-kwata abin da take yi masa ba ta yi wa Muhit, ta takura masa, ta sa ma wa duk wani motsinsa ido. Yana gama wankan ya fito ya fara shafa mansa, bayan ya gama ya sa doguwar rigarsa ya kwanta ya fara kiran wayar Habi amma ba ta ɗaga ba. Dama bai yi tunanin ɗagawar tata ba, ya buɗe hotonsu da suka yi tare yana ta kallo yana jin sanyi a ransa. Ya rasa irin son da yake yi wa Habi, ko manta burge shi yake yi. Cikinta ya zuba wa ido yana jin nutsuwa tana saukar masa. Shi ma ya kusa zama daddy. Ya yi ajiyar zuciya tare da kiran wayar kukun gidan ya faɗa masa abubuwan da yake buƙata ya kawo masa. Ya zauna yana tsakurar abincin, hankalinsa gaba ɗaya yana gurin zuciyarsa. Yinin ranar bai iya hallasa wa kansa komai ba har zuwa dare da ya ji ana buga ƙofar ya share duk tunaninsa mom ce. Wayarsa ce ta yi ringing, ya ɗauka sai ga nambar dad ɗinsa. Ya kara a kunnensa, dad ya ce, "An ce ka dawo ko? To ka zo falo na, ina son ganinka." Ajiye wayar ya fita ya nufi falon dad, ƙirjinsa yana bugawa, amma sai ya aro juriya ya sanya wa ransa ya shiga da sallama. Dad ne kaɗai ya amsa masa, ya zuba masa ido har ya iso gaban shi ya rusuna ya zama irin na ɗa'a ya ce, "Dad, na same ku lafiya?" Furzar da iska dad ya ce, "Me yake faruwa ne tsakaninka da mom ɗinku?" Shafa kansa ya ce, "A wani abu ta ce maka dad? Ni dai ban san komai ba." "Oh, wai ko maganar jikan da za ku yi ne ta kawo maka? To ai wannan ba tsakanina da ita ba ne, tsakanina da rayuwata ne." Wani mugun mari dad ya sauke masa ya ce, "Kai wani irin ɗan iskan yaro ne Tahir, anya kuwa kai ɗana ne, jinina ne? Ni kam ina tantama a kanka. Komai naka daban, tunaninka daban Tahir.
Haihuwa za ka yi a titi ɗan shege kake danganta tsatsanka da shi. Miƙewa ya a hasale ya ce, "A'a fa Dad, kada ka ƙara sheganta min ciki, shege a gidan aure ake yin sa tsakanin ma'aurata. Ni kam cikina sai dai ka kira shi kafin Fatiha." Juyawa ya zai fice, Dad ya finciko shi da ƙarfi ya ce, "Baka isa ba Tahir ka zubar min da ƙimata da mutunci na a idon duniya. Dole ka kai na a ɗauki yarinyar nan a zubar da cikin nan ko kuma a bar ta ita da abinta da za ta haifa." Taɓa baki ya kalle su sheƙeƙe ya ce, "Wannan ne kuma babu wanda ya isa ya sani na yi laifi biyu. Na jima da na zinar mana wanda ku ne kuka sabbaba min shi, amma ba zan yi kisa ba, kisan ma na abin da na fi ƙauna a rayuwata. Dad, yanda nake jin Habi da cikin jikinta, wallahi zan iya yafa kowa a duniya. Please Dad, kada ka yi min dole, kai kam ka tausaya min mana. Wallahi Habi ta fi Kubura da Bishira tarbiyya. Ƙaddaran mu ce waɗannan abubuwan da suka faru, wanda Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da mu." Miƙewa Dad ya fara zagaye ɗakin, shi kuma ya sace jikinsa zai fice. Mom ta ce, "Zo nan don ubanka, yanzu ba maganar ka muke ba, maganar mafitar mu muke. Gaba ɗaya wannan abin da kai abu ne da zai taɓa ƙimar martabar mu da kuma ɗaukakar mu. Tahir, ka fahimce mu, mutuncin ka muke son karewa." Juyawa ya nufi ƙofa ya fice da sauri ya koma fat ɗinsa, bugun duniya ya ƙi buɗewa saboda shi dai sai dai su duk abin da suka yi niyyar yi, amma yana son cikinsa kuma ya yi alƙawarin in dai ba su yarda ya auri Habiba to a haka za ta yi ta haifa masa ‘ya'yansa, ƙarshe ma ya ɗauke ta su bar ƙasar kowa ya huta. Shi da a ce da wata duniyar ma can za su tafi su yi rayuwarsu cikin farin ciki, ya mantar da ita duk wani damuwa da ke damun zuciyarta. Ita kuma Habi tun da ya tafi ya bar ta take faman yi wa Adda magiya, amma ta ƙi sauraron ta. Hakanan ta koma gefe ta zauna ta ɗora kanta a saman akwatin kayanta. Ta ci gaba da shishshiƙar kukanta tana jin ninkin nadamar abubuwa da yawa. Ibrahim ne ya gyara mata wani ɗaki jikin na Adda, ya shigar mata da kayanta, ya zo ya ɗauko mata abinci ya kai mata tare da zama kusa da ita ya ce, "Na yi mamaki kuma na tsorata lokacin da aka kira wayar Adda ake faɗa mata karuwanci kika zaɓa a Dubai. Kin ma bi saurayinki kun tafi Malaysia kuma ma ciki ne da ki. Ba mu zaci haka daga gare ki ba, Anta Habibatullahi, ko kaɗan ban taɓa tunanin hakan za ta faru ba." Ita dai kuka kawai take tana girgiza kai. Matsawa ya tallafo kanta ya ce, "Ya aka yi haka ta faru, Anta Habibatullah?" Cikin shashshiƙa ta fara basa labarin komai, shi ma hawaye yake ya ce, "Kin yi ganganci da kika ringa biyo huɗubar Faffa, yanzu gashi ya kai ki ya baro ki." Miƙewa ya fita ya shiga ɗakin Adda ya zauna kusa da ita. Tana ta matsar ido ya ce, "Ya kamata ko kowa zai juya wa Habibatullahi baya, ke kam kar ki juya mata, domin komai ya faru da ita ta sanadin ƙaryar da mijinki ya dinga yi mata na baki da lafiya kina asibiti, kina karɓar magani har ta yi sabo da maza. Adda, hannunka bai taɓa ruɓewa ka yanke shi ka jefar." Ɗaga masa hannu tai ta ce, "Ka tsama bakinka daga abin da ya shafe ni ni da Habibatullah. Wallahi da na san irin 'ya'yan da zan haifa kenan a duniya gara in yi ɓarinsu." Rufe mata baki yayi saboda shigowar Habiban, ta tsugunna ta riƙe kafarta ta ce, "Gani gabanki mahaifiyata, wallahi duk hukuncin da kika yanke min idan har zai zama sauƙi da sassauci a zuciyarki zan karɓe shi. Na sani Adda na yi kuskure, amma duk da haka Adda ki tausaya min ki ji ƙaina. Rahamarki ta kwaranyo cikin rayuwata, ba ni da kowa sai ke, kuma ba ni da komai sai ke kaɗai nake tsammanin jin ƙai da rahama daga gare ki." Ture ta tai ta miƙe za ta fice daga ɗakin, ta yi saurin kamo ta ta ce, "Na roƙe ki da girman Allah ki yanke min hukunci ko da na kisa ne. Adda, duk duniya babu wanda zai ce ya fi ni baƙin cikin taskun da rayuwata take ciki. Adda, ban taɓa jin kaico da baƙin cikin halittata a matsayin ‘ya mace ba kamar yau." Hankaɗe ta tai ta ce, "Na tsane ki Habibatullahi, na tsani ganin ki, kin cuce ni, kin gurɓata min zuri'ata. Kin yi min taban da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Kaico Habibatullahi, kaico da haihuwar asara irinki. Da na sani da mahaifinki ya ɓata zubar da cikinki ne da wannan mugun taban da kika yi wa zuciyata. Allah ya isa." Saurin rufe mata baki Ibrahim ya ce, "Haba Adda, da wanne kike so ta ji ne? Don Allah ki sassauta mata mana. Kowane bawa baya wuce ƙaddararsa, ke ce kike faɗa mana haka kullum." Katse ta tai da cewa, "Wallahi idan Habibatullah ba ta ɓace min da ƙwayar idona ba, sai na tsine mata ta ƙara tambaɗewa ta lalace gaba ɗaya." Miƙewa Habibatullahi ta yi idanunta na sharɓar da hawaye ta ce, "In dai hakan ya yi miki, ni ma ya yi min Adda, kuma ki sani duk halin da na tsinci kaina a ciki nan gaba babu hannun Papa, ke ce ruwa ke ce tsaki.
Domin ke ma uwar da kika haife ni, kin guje ni, kin ƙyamace ni. Adda ba zan ji ciwo ba, kuma ba zan ji haushi ba idan mutanen duniya gaba ɗaya za su ƙi ni. Tana gama faɗin haka ta juya ta fice da sauri, ta ɗauki akwatinta tana ta kallon gidan tana kuka a ranta, tana jin anya kuwa ita ba 'yar tsintuwa ba ce. Biyo ta Ibrahim ya riƙe akwatin ya ce, wallahi babu inda za ta, Adda sai dai ke ki tafi tunda ke kin san inda za ki. Ita kuma fa ina ta sani hannun wa za ta ƙara faɗawa. Haba haba Adda, wannan rashin adalci ne, ki ji tausayinta mana a yanda take ɗin nan, ga dare ya riga ya yi. Ƙwacewa ta ce, wallahi tallahi sai na fita daga gidan nan Ibrahim. Gara ta kwana cikin salama ko da ni zan kwana a saman juji, na sani duk yana cikin ƙaddarata. Ficewa ta yi da sauri, Ibrahim ya bi ta yana roƙonta da ta dawo, ta tsayar da Napep, ta sanya kayanta, ta juyo ta dafa kansa ta ce, kada ka damu ƙanina, zan shiga cikin garin Gombe. Zan nemi gida na kama kafin Adda ta sauko. Na yi wa kaina da kai da Adda alƙawarin ba zan ƙara aikata wani abu na saɓo ba insha Allahu. Ka taya ni addu'a kaji? Hawayensa ya share ya ce, amma anti. Rufe masa baki ta ce, na fi buƙatar farin cikinta da nawa, kai ma ka yi biyayya da farin cikinta kaji? Adda ta riga ta rantse, idan na sami gida zan faɗa maka sai ka zo ka gani. Kuɗi ta zaro masu yawa a jakarta ta basa ta ce, ka kula da kanka, ka kula da kanka kafin mu yi waya ka ji ƙanina. Napep ɗin ta shiga tana hawaye tana ɗaga masa hannu, shi ma yana yi yana ɗaga mata har ta ƙule. Sun yi tafiya mai tsayi kafin su fito gari, da yake dare ne, ƙofar wani otal ya kai ta, ta sauka ta biya su ta shiga ta kama ɗaki suka bata mukulli ta shiga ciki ta yi wanka ta faɗa gadon tana rera kukanta mai ban tausayi, tana jin wayarta tana ta ringin amma ta kasa duba ma wane ne saboda ji take kamar ta kashe kanta ta huta da wannan ƙuncin rayuwar. Tambayar kanta take ita yaushe za ta yi farin ciki ne a rayuwarta. Ta jima a kwance tana tufka da warwarewa kafin ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi nafila raka'a biyu ta neman gafarar Ubangijinta a bisa laifukanta da suke bibiyar rayuwarta. Wannan dare bata kwanta ba sai bayan sallar asuba ta koma ta kwanta. Tana jin zuciyarta tana yi mata zafi, tashin hankalinta shine bata san inda za ta nufa ba. Babu inda ta sani a cikin garin Gombe, balle ta ce za ta je. Tana nan kwance har azahar tana juyi wayarta da take chat ta ƙara bugawa, ta yi ƙarfin halin miƙewa da ƙyar ta ɗauko wayar ta yi murmushin yaƙe ta ce, Ibrahim ina cikin aminci, ka yi haƙuri ka ji, don Allah duk ranar da Adda ta sako ta yafe min ta yarda da ƙaddarata a matsayin tata ka faɗa min ka ji. Ta ƙarasa magana cikin shashsheƙa, numfashi Tahir ya furzar ya ce, yanzu kina ina? Saurin sauke wayar ta saboda ko muryarsa ba ta ƙaunar ji, shine sanadin faruwar komai. Tsoro ne ya kama shi, ita kuma ta manna wayar a ƙirjinta ta koma ta kwanta tana sauke numfashi. Wannan rana azumin dole ta yi kiran duniya Tahir ya yi mata ta ƙi ɗauka, sai bincike suka shiga. Allah ya sa ɗan Napep ɗin da ya ɗauko ta na gida ne. Shi ne ya yi masa jagora har otal ɗin ya ba shi kyauta mai kauri ya shiga ciki. Ko da aka kira ta aka sanar da ita mijinta ya zo, cewa ta yi ba ta da appointment da shi. Sai da ya tashi hankalinsu sannan suka raka shi ɗakin nata, ya yi nokin bugu biyu ta taso, tunaninta abinci aka kawo mata, da hijabinta ƙato har ƙasa ta buɗe. Ja ta yi da baya da sauri tana danna ƙofar, ya riƙe ta da sauri ya danna ya shiga, ya mayar ya nufe yana kallonta cikin tsananin ƙaunarta da tausayin kansu. Ya matsa gabanta ta janye ta ce, don Allah ka tafi Tahir, wallahi ba na son ganinka, ba na so Tahir, ka je ka. Cafkar ta ya haɗa bakinsa da nata tana ta ƙoƙarin ƙwacewa, shi kuma yana ƙara shigewa jikinta. Har suka zube a gadon, ya janye da sauri ya ce, oh me yasa za ki yi min haka Habi? Zuciyata tana gurinki, ke kuma kina ƙoƙarin tura min takaici, da wanne zan ji ne? Ya kike so na yi? Janyewa ta sake ta ce, ni kuma ba na son ganinka, na tsane ka, ya zan yi na cire ka cikin ƙaddarata, tunda na haɗu da kai ƙaddarorina suka ƙara tsanani. Tahir, Tahir na san ba don shegen cikin nan naka ba, da mahaifiyata ba za ta ƙyamace ni haka ba. Shikenan ita ma ka dasa mata tsanata a kunne na akan idona, Adda take ce min ta tsane ni na fice mata daga gidanta, in ba haka ba ta tsine min. Tahir ni kam na shiga uku na, waye zai so ni, waye zai ji tausayina? Matsawa ya sosai numfashinsu na bugun juna ya ce, duk duniya na fi kowa son ki wallahi, har mahaifiyarki na fi ta son ki. Habi ba zan taɓa gudunki a cikin hayyacina ba, ki yi haƙuri, na san ni ne silar faruwar komai, ni ma a cikin ƙaddara ta kike. Sai mu haɗa shirinmu na gaba, ina godiya.